ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، darasi na 28 a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, wanda a yau muna daren 26 a watan Rajab, hijira tana da shekara 1444, daidai da sha watan biyu miladiya 22. Manta ba, za mu tashi 2020, za mu tashi bab sutratil musalli, babin da yake bayani game da sutura ta mai sallah. Mecece sutura? Idan aka ce sutura, shine kariya wadda mutum yake sawa a lokacin da za yi sallah. Wannan sutura da mutum yake sa a lokacin da za yi sallah, abu na ɗaya, ta shahi wanda yake sallah shi kadai ko kuma yana liman. Idan kana sallah kai kadai, namiji ne ko mace, a inda kake tsammanin ana iya hucewa gabanka ne ko ma baka tsammanin za a iya hucewa gabanka, to za ka sanya wannan sutura ɗin. Haka liman yana sanya sutura. Amma wanda yake mamu ne mai bin liman sallah, to suturar liman ita ce suturarka. Kenan da za a samu wani ya zo yana so ya huce gabanka kana sallah bayan liman, to ba buƙatar ka tare shi, saboda suturarka ita ce ta liman, kamar yadda hadisi Abdullahi ibn Abbas yake tabbatar da haka. To anan malam sai kawo hadisi na farko, yace an Abi Juhaim al-Harith, an Abi Juhaim ibn al-Harith radiyallahu an annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: law ya'lamu al-maru bayna yaday al-musalli madha alayhi min al-ithm lakana an yaqifa 40 khairan lahu min an yamurra bayna yadayhi. Annabi yake cewa law ya'lamu al-maru alaihi salatu wassalam, da mai hucewa a gaban mai sallah ya san ma za alaihi, me yake a kan shi, minal ismi, na zunubi, lakana an yaqifa 40, to da ya tsayu tsawon 40. Marwaicin, kamar yadda yake faɗa, ya manta tsawon 40 ɗin na mene ne, tsawon kwana 40 ne ko sati 40 ko wata 40 ko shekara 40. To kaga mafi karamci mu ɗauke shi kwana 40 ko? To da mutum ya san abin da za a rubuta mai ko zai hawan shi na zunubi, to da za iya haƙuri ya tsaya kwana 40 ko wata 40 ko shekara 40 yana jiran mai sallan nan ya gama, ya yi mishi alkhairi. Khairan lahu min an yamurra bayna yadayhi, ya yi mishi alkhairi sama da ya huce gaban wanda yake yin sallah ɗin nan. Malai ce muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim sun yi ittifaki a kan shi. Wal lafzu lil Bukhari, wannan lafazi da malai ya kawo a nan lafazi na Imam Bukhari. Ya ce wa waqa'a fi Musnad al Bazzar, ya zo a riwaya a cikin Musnad na al-Imam al-Bazzar min wajihin akhar, ta wata huska ta daban, 40 kharifa, cewa da mutum zai yi haƙuri tsawon shekara 40, tsawon shekara 40. Sai dai wannan riwaya ɗin da'ifiya ce saboda shadda ce. Kenan dai abin da ya tabbata shine lakana an yaqifa 40, Khairan lahu min an yamurra bayna yadayhi. To a wannan hadisi Annabi alaihi salatu wassalam yana karantar da mutum ladabi game da mai sallah. Idan mutum yana sallah, haramun ne ka huce gaban shi, haramun ne ka wuce gaban shi. Bal gini kan wannan hadisi, waɗansu daga cikin malamai sun ƙididdiga wannan a cikin kaba'ir zunub, cewa yana daga cikin manya-manyan zunubai idan mutum yana sallah ka wuce a gaban shi. Lokacin da mutum yake sallah, halayyan shi kamar haka ne. Hali na farko, ko dai zamanto ya sa sutura. Kaga idan ya sa sutura, wato wannan kariyar, haramun ne ka huce tsakanin shi da ita. Kamar misali, ya sa sutura a nan, yana tsaye a nan, to tsakanin shi da suturar shine nan ɗin da yake tsaye da wannan suturar. To haramun ne ka keta ka wuce a gaban shi. In yana da sutura, abin da za ka yi in ka zo za ka wucewa, za ka wuce gaban ita suturar ne. Kenan sai ya zamanto ba a gaban shi ka wuce ba, ba tsakanin shi da kariyar ka huce ba, wanda ma gaban kariyar ka huce. Wannan baya da laifi. Wannan hali na farko kenan. Hali na biyu, idan ya zamanto bai sa wata kariya ba tsakanin shi da mutane lokacin da yake sallah, kawai ya zo ya yi tsaye. To a nan ka huce daga inda yake tsaye zuwa inda zai aje goshin shi, sai zamanto nan ne haramcin yake. An fahimci wannan? Kamar saitin daga inda yake tsaye, ƙawahun shi suke tsaye, zuwa inda in ya durƙusa ya yi sujada kan shi zai azu. To hucewa tsakanin wannan tazarar sai zamanto mutum zai shiga cikin wannan hadisi ne, sai zamanto haramun ne. Duk da malamai suna tattaunawa, shi mai sallah menene haƙƙin da ke gare shi na wuri a lokacin da yake sallah? Waɗansu malamai sukan ce kaɗai abin da a haƙƙin mai sallah lokacin da yake sallah na wuri shine daga inda ƙafafun shi suke tsaye zuwa inda zai aza goshin shi ya sujada, bakin nan ne haƙƙin shi. Abinda ya ɗoru kan wannan baya daga cikin haƙƙin shi. Hatta daga cikin malamai mu'asirun wanda suka rajjaha wannan, suka ce wannan shine magana mafi inganci, akwai al'allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin. Waɗansu malamai kuma sukan ce abin da a haƙƙin mai sallah na wuri lokacin da yake sallah, daga inda yake tsaye za a auna zira'i 3. Me zira'i? Shine daga gwiwar hannunka ko zuwa ƙarshen 'yan yatsunka. Wannan a ƙiyasi na awo na zamani yana rabin metar yakan yi ko? To kenan in ka ɗauka rabin metar guda uku zai baka metar guda da rabi. Kenan saitin abin da zai yan metar sankant daga inda yake tsaye zuwa nan. Suka ce saboda abin da ke nuna maka cewa in mutum ya yi sujada, ba inda ya yi sujada kaɗai ba ne haƙƙin shi. Suka ce ai ana ba shi damar ya saka sutura, to daga suturar nan zuwa inda yake tsaye duk haƙƙin shi ne. An fahimci wannan? Kuma Annabi alaihi salatu wassalam yakan sanya yar tazara tsakanin shi da suturar shi, wanda suka ce in ka ɗauki wannan saitin, in ka haɗa hadisan, za ka iya samu aƙalla za a iya ƙiyasta wannan da kamar zira'i 3. Sai ya zamanto wannan shi ne haƙƙin wanda yake sallah. To kenan ka ƙololuwar abinda za ka iya saita ma mai sallah shine gwargwadon zira'in nan 3, ƙololuwar abinda za ka iya saita mai kenan. To ko da bai sa sutura ba, abinda ya huce haka, in ka huce a gaban shi, to nan baka da zunubi, saboda yanzu ya hita daga saitin haƙƙin shi. Ka ɗauko cewa ya aje sutura ɗin zuwa inda ƙawar shi take, misali ka ba shi metar guda da rabi, amma bai sa suturar ba. To abin da ya ɗoru kan haka sai ka huce gaban shi kun bai da sutura, wannan kai baka da wani laifi ko zunubi. Sai dai tattaunawa ta koma a kan shi, shi da bai sa sutura ba. Don saka suturar malamai na tattauna har wajibi ne ko kuwa sunna ce mu'akkada. Waɗansu malamai sukan ce wajibi ne. Kaga idan muka ce wajibi ne, in baka sa ba kenan zaka afka ma zunubi. In muka ce sunna ce mu'akkada, sai mu ce sakaci game da ita bai dace ba, tare da cewa in baka sa ta ba zai zamantowa baka kyauta ba.
To kaga wannan duk yana karantar da mu mahimmancin sutura ga shi mai sallah. Da haka kuskure ne irin wanda zaka samu bakin masallaci yake zuwa ya saita. Wani lokaci ma nafila ce mutum yake yi, sai ga ya zo dab da ƙofar masallaci ya yi kabbara, ta yadda in dai ka ce za ka shigo masallaci to sai ka ratso ta gaban shi. Ka ganan ya sa kan shi zunubi, ya sa mutane zunubi, wanda wannan din bai dace ba. Haka lokacin da aka gama sallar farilla aka zo za a yi nafilfiloli, na daga cewa wanda yake da mahimmanci wanda mun karanta a sifat salatin nabi sallallahu alaihi wasallam cewa Sheikh Al-Albani ya tattaro hadisai daga Annabi alaihi salatu wassalam cewa sahabbai in suka zo, kamar yadda yake a sunan Abi Dawud, in suka zo za su yi sallah bayan an gama farilla, gaugawa kowa yana son ya samu inda gimshiki yake, kamar kowa yana gaugawar ya rige dan uwan shi samun gimshikin da za ya yi nafila, saboda mai kada ya zamanto ya ba da damar wani ya huce a gaban shi. To in baka samu gimshiki ba, kana iya misali katangar masallacin, musamman ta alƙibla, kaga nan zaka iya yi ta sutura, ko da mutum, ko da mutum ne wani yana zaune gabanka, misali ka ce mishi kai zauna nan sai in gama nafila, ko ka san da ga abin da ya bayyana gare ka ba zai tashi ba yanzu. Kamar misali mutum ne kaga ya yi da sallah, ya yi da nafilfiloli, ya ɗauko ƙur'ani zai fara tilawa. To kaga wannan akwai alamun za ka yi raka'a biyu ka tashi, bai tashi ba. Abin da ya sa muka ce ko mutum yana yi, akwai dalilai. Daga ciki akwai abin da aka samu daga sahabbai na athar cewa sukan iya sanya raƙumi ya zamanto musu sutura. An fahimta? To ga wannan sabanin mazhabar Malikiyar suke cewa dole ita suturar ta zamanto mai sabita, zaune take wuri ɗaya, ba ta iya tashi. Suka ce in ka sa dabba za ta iya kana cikin sallar tashi ta yi. Sai mu ce to sahabbai sun yi haka, duk da cewa dabbar tana iya tashi ta tahi, musamman idan dabbar ka ce raƙuminka ne ka za ka yi sallah ka durƙusar da shi. To ka ganin ka san da taka ce, in ba kai ka tara ta ku tahi ba, tana nan a inda yake. Da haka mutum yana yi, ko misali wani lokaci wannan yakan iya faru, mutum yana kwance gaban ka kana sallah. Wannan shi ma ba matsala ba ce, duk da mutanenmu yanzu inda ya kamata su yi tsoron mutuwar ba nan suke tsoronta ba. Wai mutum kana yana gaban ka kana sallah sai ce a ai shi ba gawa ba ce. Aisha ta saba Annabi alaihi salatu wassalam yana sallah tana kwance a gaban shi, in yazo za yi sujada ya kyahuci ƙafafuwanta ta janye ya samu ya yi sujada, in ya taso kuma ta mai da ƙafafunta. Ba ta ce ita gawa ba ce, ko Annabi bai ce mata ba a karki mai da kanki kamar gawa. To kuma ma in ma a yi maka sallar ne ma gudun mi kake yi a kwana a tashi da in dai ka mutu musulmi za a yi ma kabbara a yi ma sallah, me abun gudu kenan a ciki? Ba nan ba ne ya kamata ka ji tsoron mutuwa. Inda ake tsoron mutuwa na gaske shine yin guzuri kamin lokacin ta ya zo, ya zamanto kana kimtse kana shirye, dan in lokacin ta yi ko baka shirya ba wallahi zaka tafi. Kenan ƙara ma ya zamanto kana a shirye din. To bayan wannan sai malai kawo hadisin Aisha, ya ce wa Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda, annaha qalat, Aisha take cewa su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi ghazwati Tabuka, an tambaye Annabi a yaƙin Tabuk, an sutratil musalli, game da sutura wadda mai kariya wadda mai sallah yake sawa. Faƙala ya ce mithlu mukhiratir rahli ko mukhiratir rahli, duk yadda ka karanta shi yayi, gwargwadon shirdin raƙumi. Arrahl shine wannan iccen ko katakon da ake ɗora saman raƙumi sannan a zauna saman shi. To ai yana da gaba yana da baya da ake shinginuwa gare. To bayan shi, ƙarshen bayan nan nashi mai tsawon nan, to ana son abin da zaka sa gabanka na sutura ya zamanto yayi tsawon wannan. Shine Annabi yake cewa mithlu mu'khirati ar-rahli alaihi salatu wassalam. To kenan nan kaga Annabi ya ba da saitin tsawon. Waɗansu malamai sukan ce a babin kiyastawa wannan abun tsawon shi zaka ga galibi ko dai zira'i ɗaya ko kusa da zira'i ɗaya, zira'i ɗaya ko kusa Da ainihin zira'i ɗaya. Shi yasa kake jin waɗansu malaman fiqh sai su ce tsawon shi ya kai zira'i ɗaya, saboda da wannan ake kwatanta shi. To kaga masu sa takalmi, takalmi bai wadatarwa, takalmi bai wadatarwa. To kaga wannan sai ya zamanto Annabi alaihi salatu wassalam na daga cikin abubuwan da ya ba su kula sosai, hatta saitin ko kuma tsawon abin da ya kamata ya zama sutura, hatta shi Annabi ya yi bayani alaihi salatu wassalam. Malai ce akhrajahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi ne. Sai wa an Sabra ibn Ma'bad al-Juhani radiyallahu anhu annahu qal, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa liyastatir ahadukum fi salah, ɗayanku yayi sutura a cikin sallah, walau bi sahmin, ko da da misalin assamu ne. Assamu shine mai kibiya, an fahimta? To kaga ɗan kibiya galibi kabri baya da kabri sosai. Wannan sai nuna cewa ko da abun baya da kabri sosai yana yi, saɓanin abin da waɗansu daga cikin littafin fiƙi suke cewa sai ya kai ghiladu rumhin, kabrin mashi. To ba dole ba ne ya kai kabrin mashi, saboda wannan hadisi na al-Imam al-Hakim ya nuna cewa walau bi sahmin. Duk da wannan hadisin malamai na da saɓani kan ingancin shi, waɗansu malamai sukan raunana shi su ce da'ifi ne. To kaga in an tahi kan cewa da'ifi ne, khalas, bai zamantowa ma'auni kenan. Amma malaman da suke inganta shi gini kan wannan sai su ce ko da ya kai kabrin bai huce daidai kibiya ba, to wannan la yadurru. Wa an Abi Dharr radiyallahu anhu annahu qala, Abu Dharr yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa yaqta'u salatar rajuli al-muslim, yakan yanke sallar mutum musulmi, yakan yanke sallar mutum musulmi idza lam yakun baina yadayhi, idan babu a gaban shi, mithlu mu'khirati ar-rahli, gwargwadon tsawon bayan shirdin raƙumi. Idan babu kwatankwacin wannan, abubuwan da ke yanke sallar mutum shine almar'atu, mace, almar'a mace, sannan wal himar, da jaki, wal kalbul aswadu, da kuma baƙin kare, baƙin kare, alkalbul aswad, baƙin kare. Alhadith, har zuwa ƙarshen hadisin. Wa fihi, a cikin hadisin akwai cewa alkalbul aswadu, shi baƙin kare, shaitanun, shaidani ne, shaidani ne. Akhrajahu Muslimun, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi ne. Asalin hadisi yadda yake, Abu Dharr ne tambaya Annabi, ma balul aswadi min al-ahmar, me bambanci tsakanin baƙin kare da kare wanda yake ba baki kamar jajaja? Sai Annabi ya ce alkalbul aswadu shaitanun, shi baƙin kare shaidani ne. Walahu Muslim yana da riwaya kwatankwacin irin wannan hadisi, an Abi Huraira, daga Abu Huraira, nahuhu, kwatankwacin da irin wannan hadisin, amma dunal kalbi, banda zancen kare a ciki. Sai ya ce wali Abi Dawud wa Nasa'i, ya zo a riwaya ta Abu Dawud da al-Imam Nasa'i, an Ibn Abbas, daga Abdullahi ibn Abbas, nahuhu, kwatankwacin irin wannan hadisin, duna akhirihi, amma banda zancen ƙarshen bayanin da ya zo a hadisin na cewa alkalbul aswad shaytanun. Sai dai wa qayyada mar'a, a nan a riwayar ya ƙayyada cewa mace da in ta huce gabanka za ta yanke ma sallah, bil ha'idi, mace wadda take ta balaga, ba mai jinin haila ba, wadda take balagagga. Yawwa, wannan hadisi akwai ababe da yawa a ciki na fiqhu. Na ɗaya, Annabi alaihi salatu wasalam ya ƙididdiga waɗannan ababe, ya ce yaqta'u sala, suna yanke sallah. Me ma'anar yanke sallah nan? Zahirin abin da lafazin yaqta'u yake nuna shine mai yufsid, yana lalata sallar. Shi yasa a ya zo a waɗansu riwayoyin kamar yadda yake a sunan, a Sahih na Ibn Hibban, Da nuna cewa na daga cikin abin da zai sa mutum ya maimaita sallah. Ya ka ce a maimaita ta farko, me hukuncin ta kenan? Ta lalace. Duk da waɗansu daga cikin malamai suka ce ba ana nuhin yankewar sallah ba, ba lalacewar ake nuhi ba, ana nuhin ne za ya rage lada. Sai dai wannan magana da'ifiya ce. Wa in qala biha kathirun min ahli al-ilm aw jumhuruhum ma. Abinda as-sahihiyar magana, yaqta'u salata, yana lalata sallar. To yakan lalata sallar mutum in dai a gabanka babu kwatankwacin shiddar raƙumin nan. A sai mutum ya zo ya huce gabanka a waccan tazarar da muka gayi ta baya, wadda ita ce haƙƙinka, ko dai tsakanin inda za ka yi sujada ko saitin inda za ka iya ajiye suturarka. To in mutum ya wuce tsakanin wannan tazarar, to sallar mutum takan lalace, in mace ta huce gabanka, ko kuma alhimar, ko kuma alkalbu al'aswad. Waɗannan ababe guda uku, wani zai iya tambaya ce, me yasa idan mace ko baƙin kare ko jaki suka huce a gabanka baka da sallah? Me yasa? Eh, saboda annabi ya gayi ta, shikenan, ba wani sharhi, ba wata illa ko wani sharhi ko wani bayani da za a yi maka, haka ya ishe ka. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyara min amrihi. Idan Allah ya riga ya hukunci ko annabi ya hukunci, to baka da wani zaɓi, shikenan. Amma yanda suke da dattin ƙwaƙwalwa, sai ga mutum ya fara a to an kamantar da mace da kare, an yi kaza, an shiga nan, an yi ta, an ɗoka ba a yada ba. Duk wannan ba zancen ka ba ne. An fahimta? Duk wannan ba zancen ka ba ne. Annabi ya ce sallah za ta yanke, kawai za ta yanke da. Kuma hadisi ne sahihi wanda al-Imam Muslim ya rawaito shi. Ba wai Muslim kaɗai ba, akwai da yawa daga cikin malamai da suka rawaito wannan hadisi din. Amma mace ana aka ce me? Almar'atu alha'id, kamar yadda yake cikin waɗancan riwayat ɗin, mace da ta balaga. Duk da za ka yi samu waɗansu malamai za su yi bayani ilal ɗin, amma dai asuli abin da ya kamata ga musulmi, in an ce ma annabi ya faɗa, kawai shi kenan, ba wani zancen bincike. In ka yi bincike ka gano waɗansu fa'idodi, ta yuyu abin da ka gano haka ne, ta yuyu ba shi ɗin ba ne, wani abu ne na daban. Amma dai ka saba karkarin ka gardama da annabi alaihi salatu wassalam. Kama abin da muka saba gayi ne a baya, shi annabi alaihi salatu wassalam idan yayi magana, wahayi ne yake magana da shi. Maganar annabi ba ɗaya take da maganar duk wani ɗan adam ba, saboda shi Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi in yana magana baya maganar son zuciya. Amma duk wanda ba annabi ba alaihi salatu wasalam zai iya magana da zuciyar shi, abin da take so zai iya tasiri a kanta, amma banda annabi alaihi salatu wasalam. To tun da haka ne, ka san da cewa maganar annabi ba iya samun kuskure a cikinta. An fahimta? To amma duk wani bincike ko wani harare da hangen nesan ɗan adam wanda ba wahayi ba, kana iya samun kuskure cikin shi. Shi yasa wauta ce mu ce ma annabi ya ce, ka ce bincike na zamani ya ce. Wannan wauta ce, saboda bincike ɗan adam ne ya yi shi, kuma shi da kan shi da ya cewa ya gano ba ya ƙini gare shi ba. Tana iya yiwa shi da ya gano a bana, a baɗi ya yi wani sabon bincike ya ce na bara akwai kuskure ciki. To kaga in ka ƙaryata maganar annabi saboda binciken shi na bara, to bana ya dawo ya ce kuskure ne, to mi za ka yi? Sai kuma ka dawo ka ce to kenan annabi da gaske yake. Ha? Irin waɗannan mutanen da suke rinka tunkuɗe hadisan annabi alaihi salatu wassalam suna da yawa, musamman a wannan ƙarni da muke ciki da wanda ya gabata. Duk da tarihin masu rosa hadisan annabi da ƙwaƙwalwa tarihi ne da daɗe, bala annabi da kanshi ya yi ishara zuwa gare su cikin waɗansu hadisai, musamman ka ɗauka madrasa ta al-mu'tazila, sun yi kowa gogewa a wannan fanni ɗin. To jikokinsu na wannan zamanin su ma suna da irin wannan tunani. Idan annabi ya magana alaihi salatu wassalam, sai ga su ta kawo ababensu na tunaninsu da hankalinsu. Daga ƙarshe dai me za a yi? A tunkuɗe hadisi annabi, a ce ba daidai ba ne, ko wani ma ya ce hadisin ma ƙarya ne, annabi bai gaye shi ba, shi yana ma shakku Game da cewa Annabi ya faɗa ko bai faɗa ba, alaihi salatu wassalam. To duk wanda kaga ya ɗauki wannan hanya, to ya ɗauki hanyar halaka ce, sai dai in ya dawo. Waɗansu kan ce na daga cikin sabubban da illar hucewar mace, musamman balagagga mace, mace halitta ce mai ɗaukar hankali. An fahimta? Mace tana da ɗaukar hankali, ko wannan shi ma ko kayar da ko baka yadda ba, haka ne. An fahimta? Shi yasa kuke ganin kamalan namiji ba za ta cika ba sai ka haɗa shi da mace. Shi yasa duniya da lahira ba inda adda daɗi in babu mace. Kun san dai aljanna ita ce ƙarshen daɗi na ɓangaren abubuwan birgewa ko? To ko ciki sai da Allah ya aje mata. Shi yasa ma wani lokaci ana so a motsa ka a Ƙur'ani, sai a ce ma wa hurun ain, sai a rinƙa ma batun 'yan matan aljanna da siffofinsu da yanayinsu da yadda suke, saboda me? Namiji da mace haka suke, ba za ka taɓa raba su ba. Kuma a nan duniyar, in dai akwai wani jin daɗi a duniya, to guda ne, shi da mace ta gari. Daɗin duniya ba shi ba ne kuɗi ko mulki ba. Daɗin duniya almar'atu saliha ne, kamar yadda Annabi ya gai, ya ce a duniya mata, jin daɗin duniya wani ɗan jin daɗi ne kaɗan, amma ya ce wa khairu mata'iha, mafi alkhairi daga cikin jin daɗi shine mai almar'atu saliha, mace ta kirki, saliha, mai imani, ta gari. In ka hi duk duniya kuɗi, kana da mace ta banza, to za ta hana ka ka ji daɗin kuɗin. In ka hi kowa mulki, in kana da ta banza, ita za ta hana ka jin daɗin mulkin. Amma ko baka da mulki, baka da kuɗi, in kana da ta ƙwarai, sai ka shi ka hi kowa a duniya. In ka ɗobo rigima daga waje a hargitse, kana zuwa sai ta saita ka, sai ka ji duniyar ta zo daidai. Wannan almaratu saliha kenan. Shi yasa in ka cabki mace ta ƙwarai a hannunka, to a hirɗinka kai kuskuren sakinta. An fahimci wannan? In dai ka samu mace ta ƙwarai a hannunka, to kawai ka daure ka riƙe ta haka. Ko da tana da waɗansu 'yan ɗabi'u wanda kake ganin wannan dai baka shin daɗin ka, ka daure haka. Dan in ka sake ta, ba lalle ne ka samu wadda ta ɗara ta ba. Kuma in wani ya aure ta, ba zai kuskuren rabuwa da ita ba. An fahimta? To shi yasa malamai suka ce yana daga cikin hikimomin da yasa namiji bai samun natsuwa sai da mace. Suka ce ku dubi meye hikimar da yasa Allah ya ce wa khalaqa minha zawjaha, ita mace daga namiji aka halicce ta. Mukan ce ai mata uwayenmu ne ko? To mu ma ubanninsu ne. Saboda asulin mata an ciro su ne daga me? Daga namiji. To ka kiyasta yanzu ga ka a matsayin halitta, in aka cire maka a waza ɗaya, ya kake shi? Ka samu tawaya. To ya ka ce a wazan nan an dawo ma da ita, ka samu me kenan? Kamala. To lokacin da namiji yake rayuwa shi kadai babu mace, kamar bai da awaza ɗaya ne. To idan ya auro ta, to yanzu ya samu me? To shine litaskunu ilaiha. Yanzu zaka samu natsuwa, wani rawar kai da motsin kai da hargitsi duk sai ga komi ya saitu. Shi yasa a da tsohi in suka ga samari ya hoye rawar kai, sai su ce a yi mishi aure. Duk wata hayaniya da harguwa sai ga yanzu ya dawo wal khashi'ina wal khashi'at, an samu sukuni, an samu khushu'i. To shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa mace an halicce ta ne daga haƙarƙari, kuma haƙarƙarin mafi lankwasa. To yadda kaga a ka take lankwasassa, to haka mace take a lankwashe, ba ka iya miƙe ta ta miƙe zar. In ko kace sai ta miƙe, to karya ta za ka yi. Da haka a lankwashen nan da kasawar da tawayar shine in haɗa ka da sai ka shi ka zama daidai yanzu. An fahimta? Shi yasa malamai suke cewa akwai abubuwan da idan mace ta yi tana tashi daga mace, to sai gaba ta birge ka. Kamar mace tana birge namiji ne lokacin da ta tsaya fi unusatiha. Shi yasa malamai sukan ce akwai ashiya tudammir ko tukassir al'unusa, macantaka, akwai abubuwan da suke karye su. Yanzu bari in baku misali guda daga cikin su.
Muryar mace da sautinta yana da wani tasiri a ran namiji. Shi yasa idan mace ta ɗaga murya ta yi ƙara, sai ga namiji ya kyamaci wannan ƙarar, saboda wannan salo ne na maza, ba salo ne na mata ba. An fahimci wannan? Yanzu ko kana hucewa unguwa ka ji wata daga can ɗaki tana ƙara, me za ka ce? Cewa ce wannan kamar kariya. Saboda kishiyoyi da ɗaga murya, sautin mace, halittarta, akwai cin karo tsakanin ɗaga murya da mai da murya. In ta ɗaga murya, to ta yi ta daga zama mace, ta yi kama da namiji wanda shine zai kwala sauti. Shi kuma in ka shi yana lankwashe murya, sai a ce me? Ya tashi daga zama namiji, ya zama ɗan daudu. An fahimci wannan? Ko namiji kashi mai murya irin ta, sai a ce wai wannan mai kamar ɗan daudu. Saboda ita mace sautinta ba a so ya yi sama, ya zama siriri lankwasashe, ya yi dacewa da yanayin ɗabi'arta. To kuma tasirin da ke gare shi yasa bayan cewa a ɗabi'arta da halittarta sautinta mai laushi ne, kuma sai aka hana ta ta ƙara karya shi. Shi yasa aka ce fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Shi yasa yana daga cikin hanyoyin da mace take bi ta yi tasiri kan namiji, lankwasa murya. Wani da an lankwasa mai murya, to ka gama da shi. Sallama, sallama wannan, in ka zo ka ce assalamu alaikum, ba zai shi komai ba. Amma idan mace ta yi sallama da tajwidi, sai ya ji kama an ɗauke shi daga duniya. An fahimci wannan? Shi yasa hatta a babin karatun Ƙur'ani, malaman fiƙi suka ce ko inda ake bayyanar da karatu, mace ba ta ɗaga murya yadda namiji yake mai yadda yake ɗaga. Don sai a waye gari matar makwabcinka na ƙira'a ta ɗaga murya, to sai ka fitinu. Sai a waye gari ka koma mai hasada, ina ma dai ya sake ta. Mai irin wannan idigami da irin wannan iqlabi, ba a nan ya kamata, a nan gidanka ya kamata. An fahimta? Da haka kuskure ne waɗannan kira'o'i da mata suke hitowa suna bayyana a waje, kuskure ne wallahi. Kai mace ta karanta Qur'ani ka ga ana ɗora kan istaci, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Duk wanda ka je yake ɗoɗɗora wannan, in ka bincika, ji yake a ran shi ina ma dai a ce haka ne ko ba haka ba. Akwai wanda ya taɓa ɗora irin wannan sautin, sai na rubuta mishi, na ce mishi, wane, ita kake kallo ko sautin kake saurare? Ya ce, malam, kai ne mutum na shidda da suka yi wannan tambayar. Ya ce mishi, ita kake kallo, ita ce abin birgewar, ko sautin ko karatun? Ya ce akwai cikin wanda suka mishi magana, ya ce wai da Allah wannan ina ake iya ganinta? To yanzu kaga wannan zahiran ta bayyana cewa mai muryar ta fitini mutane, ba ƙur'anin ba ne ya fitine su. Wa illa an ƙur'ani gashi nan su sudai su Shurai mu su waye su kowa ya karanta, ba a fitinu ba kamar yadda aka ji tata mai sauti. Da haka kuskure ne kana da mata da ta iya ƙira'a ta rinka sauti tana hiddowa kowa na saurare, za su raba ka da ita, za su raba ka da ita malam. Kuskure ne ba kaɗan ba. Ni kowa azin mata ban yadda da shi ba. Ce wai mace ta hito ta yanzu yadda muka zauna haka muka taru, ina darasi ana ɗauka ta, a ce mace ta zo ta zauna inna alhamdulillah, ina ka samu wannan? An fahimci wannan? Mace in tana darasi ta yi tsakanin su su mata, amma kada a yada. A lokacin salaf, lokacin magabata, su Aisha radiyallahu anha sun karantar, su Amra bintu Abdurrahman duk sun karantar, mata daga cikin tabi'ai da sahabbai. Amma ba taɓa samun sun zo a masallaci sun zauna sun tara mutane an ce ana wa'azi, ko sun zo sun hau mimbari. Musamman irin wannan zamanin namu, kaga ana live. Live ne ake, mace na kai an direct, mace tana wa'azi ana kallo. Sauransu ma in kaga masu wa'azin nan, sauransu daga cikin mata, sutura ta shari'a ma ba su gama kammala ba. Za ga tana wa'azi tana daga yan yatsu, amma kuma ga lalle da zobba da ado ga yan yatsun. Wannan haramun ne ai. Haka ne ko ba haka ba? Waɗansu su ma za ka kayan su shara-shara ne. Ha? To ko da an samu sutura kamila kamar yadda ake samu ga waɗansu su, gaskiya wannan ba manhajin salaf ba ne. An fahimci wannan? Duk da akwai malaman da ke ganin jawazu din, ba wannan muka ki ba. Akwai malaman da suke ganin a ba matsala ba ne, kaza kaza kaza. Na'am, ijtihadin su ne, amma dai in ka kalli manhajin salaf da tarihin magabata da suke karantarwa, mata ba su yi suka bayyana da kansu ba.
Mata ba su hito ba suka bayyanar da kansu. Shi yasa Sheikh Al-Albani rahmatullahi alai, kamar yadda yake cikin silsila, ya yi maganganu akan wannan, yake cewa biɗa ce wadda magabata ba su santa, mace ta bayyana da sunan wa'azi. Ki tara mata tsakanin ku, ku yi wa'azi, a watsi, Allah saka da alkhairi. Ki karantar, a yi wa'azi, Allah ya saka da alkhairi. Amma ki bayyana ta yadda sautin kina gidan kowa, odiyon ki, darasin ki na gidan kowa, wani ma a rasa ke din ne yake kallo ko sautin ki yake saurare ko darasin yake saurare. Sannan ba ni tsammani akwai wani darasin da mace za ta iya hitowa ta bayyanar wanda maza ba su iya yin shi. Ba ni tsammani, ba ni tsammani. Hatta abin da ya shahi ahkam, hukunce hukunce na mata, za a iya cewa a ita ta yi jin ƙarhin bayani, ko ita ta yi batsa haramun ne. Haka ne ko ba haka ba? To duk bayanin da za ta iya yi, namiji zai iya yi shi, in dai ba a buƙatar batsa, namiji zai yi bayani kuma ta fahimta. Sannan ba cewa muka yi ita in tana bayani ga mata ba za su yi fahimta ko ba za su yi jin daɗi ba, amma ba buƙatar sai ta yaɗa kanta, ba buƙata sai ta yaɗa kanta. Shi yasa lokaci zaka ga har audio kake sa a cewa darasin malama wance ta sake littafi kaza, gashi nan ana tallata, ana yada. In rubutu ne ba matsala ba ne, kamar ta rubuta littafi, wannan ba matsala ba ne, saboda in dai mutum ya ɗauki littafin ya karanta, ba abin da zai ji, gundarin rubutu yake karantawa. In ma ya ji wani abu, sai dai haushin shi ya kashe shi ko sha'awar shi ta kashe shi, bai san ba kyaukyawa ce, lalace, mai kyau ce, mara kyau ce, duk wannan bai sani ba. Amma kun san da akwai mazan da ko tana cikin hijabi za ta yi fitinar su. Ni na ji wanda ya tambaya yake cewa shi fitinar shi ne ga mace da niƙabi, ya ce gaba ɗaya sai ya ji ya rikice. Da haka dai waɗannan ababen a kula da su sosan gaske. Wal himar, aka jaki, shi ma idan ya wuce gaban kana sallah, sallar za ta lalace. Wal kalbul aswad, da baƙin kare. Sai annabi ya ce al kalbul aswadu shaitan, baƙin kare shaidani ne. Shaidanci za ka iya kasafta shi gida biyu. Akwai shaidanci na mugunta, cewa na shaidani ne, kamar yanzu cikin 'yan adam kaga mutum mai taurin kai, kangararre, hatsabibi, wanda bai zama kurum, ya addabi jama'a, sai a ce wane shaidani ne. Ba ana nuhin aljani ba ne, a'a, shaidani ne. Asulin ash-shaytan shine wanda ya bar ɗabi'ar shi ta asuli ya ɗauki kishiyarta, sai a ce wane shaidani ne. To akwai waɗancan shaidanu na aljannu, su kuma aljani ne amma bandin aljani, kangararren aljani, sai a ce mai ash-shaytanu, shaidani ne. To su shaidanun aljannu da kuma shaidanu daga cikin 'yan adam, za ga duk inda baki yake sun yi jin daɗin mugunta. Yanzu ko ɓarawo in zai ma shaidanci, galibi cikin dare ya yi jin daɗin mugunta. Masu hoshi da makami, masu zina, masu ta'addanci da galibi cikin dare, saboda akwai duhu, duhun nan ya yi suturta mutum, to sun yi jin daɗin mugunta a wannan yanayi. To haka aljani ya yi jin daɗin mugunta cikin duhu. Shi yasa ai su kasuwarsu na fara ci ne galibi bayan lokacin magariba. Mu a lokacin galibi ake dawowa gida ko, to su kuma a lokacin ne tawagar suke hitowa. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya karantar da mu cewa idan lokacin magariba yayi, ku riƙe 'ya'yanku, saboda sun hito gayya, rikica rikica, ga su da hayaniya, ba tsari. To wani in ya gabar ɗanka a wannan lokacin sai ya make shi. Shi yasa sai Annabi ya hana a lokacin goshin magariba alaihi salatu wassalam, ya ce ku riƙe 'ya'yanku. To daga lokacin da rana ta faɗi, kaga ai duhu ya fara shigowa kenan. To lokacin jin daɗin mugunta ya yi abin nan. Ko mutum adda matsaloli na shaidanu da cutarwa da talabbusi ya shaidanu, za ga da dare ya yi wahala sama da me, sama da rana. Wani lokaci ma da an ce magariba ta sai gaba lahiya, amma da sahiya ta waye sai kuma kaga ya dawo yanayi wanda yake da ita ce. Shi Sheikhul Islam yana da wata risala da malamai ke kira Risalatul Jin. A ciki yake cewa shaidanu in suna canza kala, galibi sun yi ɗaukar bakar kala, ya zan bakar mussa, ko ya zan bakin kare, ko ya zan bakin maciji, ko saboda ya yi jin daɗin mugunta a cikin baki. Galibi ana ƙulla alaƙa tsakanin baki da mugunta. Shi yasa ko a al'ada In ka ga mutum mugu, sai a ce wane yana da baƙin rai. Me yasa aka siffanta shi da baƙi? Saboda abu baƙi an yi jin daɗin mugunta a cikin shi. To shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce alkalbul aswadu shaytanu. Da haka shaydanu daga cikin aljanu suna iya rikidewa ya zan baƙin kare, yana iya rikidewa ya zan baƙin kare. Duk da Annabi alaihi salatu wasallam hadisin da yake Muslim ya nuna cewa aljannu asnaf ne. Akwai daga cikin yankunan su wanda hayyatun, sukan koma macizai, akwai wanda kamar iska suke. Shi yasa lokaci Bahaushe kan ce iska, wato akwai shaidanun da halittar su ce haka suke, iska ne. An fahimci wannan? Sannan daga cikin su akwai wanda kawai kamar yan balaguro ne, ba su zama wuri guda, yau suna nan su tashi, yau suna can. Wato in ana iya cewa duniya, wato aljannu wata duniya ce mai zaman kanta, da rayuwarsu da tsarin yadda rayuwarsu yake da jagorancinsu da harkar iliminsu. Duk wannan Annabi ya yi bayani alaihi salatu wassalam a cikin ainihin sunna, kuma Qur'ani ya ba da labarin da yawa daga ciki. Shi yasa waɗansu malamai har rubuce-rubuce suka yi akan wannan, kamar Alamul Jinni wa Shayatin na Umar al-Ashqar da makamantansu. Malai cewa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annahu qala, Abu Sa'id yake cewa qala Rasulullah alaihi salatu wassalam: idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas. Idan ɗayan ku yayi sallah zuwa ga wani abin da ke suturce shi, wato yake kare shi daga mutane, fa arada ahadun an yajtaza baina yadayhi, sai wani ya so ya huce a gaban shi, to falyadfa'hu, to ka tunkuɗe mutuna. Fa in aba, idan ya ƙi, falyuqatilhu, to ka yaƙe shi. Sai ce fa inna ma huwa shaytanun, shi wannan mutumin shaidani ne. Saboda me? Ya tashi daga ɗabi'ar shi ta asuli, shi yasa aka kira shi shaidan. Muttafaqun alai. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ce fa inna ma'ahu alqarin, akwai shaidanin shi, abokin shi tare da shi. Me alqarin? Alqarin sheda, duk wani daga cikinmu yana da qarini. Shaidani ne da Allah ya sa tare da kai, shaidani ne tare da kai. Duk wani mutum yana da shi. Shi yasa wata rana Aisha ta husata, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mata: a ja'a shaytanuki, shaidanin ki ne ya zo ya motso? Ta ce: a wa ma'iya shaytanun, akwai shaidanin tare da ni kenan? Sai Annabi ya ce kowane daga cikin dan adam alaihi salatu wassalam ya ce yana da shaidani. Ta ce: walau anta, har da kai kenan? Ya ce: walau ana, ko ni ma ina da, illa anna Allah a'anani alaihi fa aslam, sai dai ni Allah ya taimake ni nawa ya musulunta. To amma dukkan munan kowa yana da, kun ba wanda na shi musulunta, ba wanda kuma saboda abin nan ƙoƙarin yake kullun ya ta ingiza ka. Wani lokaci sai kamar ana ma magana cikin kunne, cikar ka yarda make shi yare na kai, kana make shi sai ya daidai da ajali kuma ya mutu, sai ka ji ka kawai an ɗaure ka, ka koma tan wai ni mi ya kai ni ma na buge shi, an zuga ka ka karɓa. Da haka duk ɗan adam yana da shaidanin da yake tare da shi, yakan yi ma umarni da abin da yake ba mai kyau ba, amma kowa da gwargwadon yadda Allah ya tsare shi daga wannan shaidanin nashi. To in ka ga mutum kana sallah ka sa sutura, sai zo yana so ya huce gabanka, sai ka tare shi. To a ɗabi'a da al'ada ta hankali, in ka zo za ka huce gaban shi ya tare ka, to ya kamata ka fahimci bai so ka wuce gaban shi. Me za ka yi? Shi kenan, Allah ba da zaman lahiya, sai ka kewaya. To in ka ga ya kiya, to shaidanin shi ne ya tunzuro shi. Kana tare shi akwai wahayin da ya mai. Kana tare shi zai fara ƙawaita ma, to me yasa zai tare? Ya ce da Allah kana sallah kana tare, to ya motso ma kenan. To shi yasa Annabi kuma ya ce kai kuma kada ka bar shi ya wuce. Shi ne ma'anar mai fal yuqatiluhu, ka yaƙe shi. Ibnu Hazm ya ce duk malaman musulunci sun yi ittifaki cewa ba ana nuna ka yaƙe shi da makami ba. Ana kar ka ce to tunda kana da mayuka bari ka sha wuta, ko ka ce ga sanda kusan ka bari ka ɗauka. Ba ana nuna ka yaƙe shi da makami ba, wato ka yaƙe shi ne kada ka bari ya wuce a gabanka. Sannan ku fahimta, yaƙa ba ita ce kisa ba. Wannan tafsirin Muhammadu Yusuf dan Boko Haram kenan. Ya ce shi bai san yadda zai fassara ta ba, ƙatilu in ba ku kashe ba, ya ce shi bai san yadda zai fassara ta ba. A Hausa ya ce bai san wata, wannan ba daidai ba ne. Alqital shine yaƙa. Yaƙi kuma mataki mataki ne. Akwai wanda za ka yaƙe shi ka tunkuɗe shi, Akwai yaƙi na makami, akwai yaƙi na magana, yaƙi iri-iri ne. An fahimci wannan? Shi yasa annabi ya ce fa inna ma'ahu al-qarin alaihi salatu wassalam. To kenan kun ga nan ya nuna cewa kada ka bari mutum ya huce gaban ka in ya zo zai hucewa in kana sallah. To wani lokaci zaka iya ka manta ko baka ankara ba, baka lura ba, ka zo zaka huce ko ka aza ya gama sallah, shi bai gama ba. To da ya tare ka babu wata kankan ba, sai ka sha baya, shi kenan. Annabi ba dan adam ko dabba alaihi salatu wassalam bai bari ta huce gaban shi yana sallah. Shi yasa wata rana yana sallah sai ga wata akuya, ka ce an koro ta ne. Da ya ga da gaske take tana so ta huce gaban shi, sai ya matsa, sai da ya zo ya danganu ga bango, sai ta huce ta bayan shi, sannan kuma ya sha baya saboda bai yadda ta huce a gaban shi. Haka ko da yaro ƙarami alaihi salatu wassalam, ko da yaro ƙarami baya barin, ai ko da yaro ƙarami baka bari ya huce a gaban ka lokacin da kake yin wannan sallah din. Malai cewa an Abi Hurairah radiyallahu an, an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, cewa annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza salla ahadukum, wannan hadisi da'ifi ne, idza salla ahadukum, idan ɗayan ku yana sallah, falyaj'al tilqa'a wajhihi shay'an, ya sanya a gaban huskar shi, ya sanya wani abu. Fa in lam yajid, in bai samu abin da zai sa ba, falyansib asan, to ya kafa sanda. Fa in lam yakun, in bai samu sanda ba, falyakhutta khattan, to ya zana wani zane, ya reda wani abun nan zane. Thumma la yadurruhu man marra bayna yadayhi, sannan ba wanda zai cutar da shi dan ya huce a gaban shi. Malai ce akhrajahu Ahmad, ya rawaito wannan hadisi, wa Ibn Majah, da Ibn Majah, wa Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ingantar da wannan hadisi. Sai Ibn Hajar ya ce walam yusib man za'ama annahu mudtaribun, wanda suka ce wannan hadisi akwai irtirabi a cikin shi ba su yi daidai ba. Ya ce bal huwa hasanun, wannan hadisi ya ce hasan ne. Lakin Ibn Hajar huwa alladhi lam yusib, shi Ibn Hajar din shine bai dace da daidai ba, wannan hadisi da'ifi ne. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, aka ce wa annabi alaihi salatu wassalam ya ce la yaqta'u as-salata shay'un, ba abin da yake iya yanke ma sallah, sai dai kawai wadra'u mastata'tum, ku tunkuɗe mutane gwargwadon iyawarku in sun zo za su wuce gaban ku. Ma'ana wannan hadisi abin da yake cewa shine kowa ma ya zo zai wuce gaban ka, dan ya huce bai lalata sallar ka, sai dai kawai ka hana mutane wucewa gwargwadon ikonka. Yace akhrajahu Abu Dawud, ya rawaito shi, wa fi sanadihi da'fun, wannan hadisi isnadin shi da'ifi ne. Akwai Mujalid Alhamdani, shi ya rawaito wannan hadisi wanda da'ifi ne, bal ma za mu iya cewa munkar ne, saboda ya saba ma abin da athiqat suka rawaito cewa na yaqta'u salatar rajul muslim idza lam yakun bayna yadayhi mithlu mu'khirati ar-rahli al-mar'atu wal himaru wal kalbu al-aswad. Haka wannan hadisi din bai inganta ba. Wata mas'ala da take da alaka da hadisin da ya gabata na cewa in mace ta wuce sallar ka, in ta wuce gaban ka sallah ta ɓaci. To idan mace ta wuce gaban mace, nan malamai na da tattaunawa. Akwai malaman da suke cewa mace idan ta wuce gaban mace sallar ta ba ta lalacewa. Suka ce saboda jinsin su guda ɗaya ne. An fahimta? Amma waɗansu daga cikin malamai sun yi raddin wannan magana saboda a hadisi annabi bai tantance ba alaihi salatu wassalam, bai bambanta ba tsakanin mace da mace cewa in mace ta wuce gaban mace sallar ta ba za ta lalace ba. Akwai malaman da suka yi wannan, idan ba manta a karatun Umdatul Ahkam da muka yi mun ga yi wannan. To sai dai wannan maganar mai rauni ce, tantancewa tsakanin mata din. An fahimta? Saboda nassi bai bambance su kenan al'aslu za a bar nusus din yadda suka zo alal umum akan kwaɗinsu da yulwarsu. Kenan mace ba ta hucewa a gaban mace a cikin sallah, duka hukuncin ɗaya ne. Aisha radiyallahu anha lokacin ta shi wannan, ita ba ta shi wannan hadisin ba asali daga annabi alaihi salatu wasalam cewa in mace ta huce gaban mace sallah ta ɓaci. Sai take mamaki, yaya za a ce idan mace ta huce gaban namiji Ba in mace ta huce gaban mutum baka da sallah, alhali ta kasance takan kwanta gaba Annabi alaihi salatu wasallam, Annabi yana sallah. Wannan kwanciyar da take gaba Annabi alaihi salatu wasallam lokacin da yake sallah, ita take ganin ya saba da waccan maganar wadda ake cewa in mai ta huce gabanka sallar ta lalace. Sai tana ganin kama akwai ta'arud, akwai cin karo tsakanin maganganun guda biyu, wanda malamai suka ce hakika na al'amari babu ta'arudi, babu cin karo. Kana kwance gaban mutum ko kana zaune gaban mutum ya sha bamban da ka huce a gaban shi. Da haka wannan ijtihadi ne na Aisha, shi yasa malamai ba su karɓe shi ba, tunda waɗannan sahabbai su Abu Dharr sun rawaito karar daga Annabi alaihi salatu wassalam cewa wannan yana lalata sallah, to kawai yana lalata sallah ne. Sannan akwai malaman da suke ƙoƙarin tantancewa tsakanin Masjidul Haram, kamar misali mutum ne yana Makka, sai su ce wannan dokar a sauran masallatai ya aka ba da dama, amma misali idan kana harami a Makka, mace ta zo za ta huce gabanka ko namiji zo zai huce gabanka ko menene, wannan bai cutarwa. Wanda wannan magana akwai saɓani tsakanin malamai akan ta, amma sahihiyar magana babu bambanci tsakanin dukkan masallatayya, Masjidul Aqsa ne ko haramin Makka ne ko haramin Madina ne ko ma ina ne, ba a hucewa a gaban mai sallah. Bal a haramin Makka ma an samu salaf kamar irin su Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, idan yana sallah yakan sanya sutura kuma ya hana mutane su wuce gaban shi. Haka Ibn Abi Shayba ya rawaito daga Yahya ibn Abi Kathir al-Yamami, ya ce ya ga Anas ibn Malik cikin haramin Makka yana sallah har ya saka sutura ma dan kada mutane su rinka wucewa a gaban shi. To kenan kaga inda zancen cewa a harami ba dole ba ne ka sa sutura ko hukuncin bai shayi harami ba, da waɗannan sahabbai ba za su sa sutura ba ko su yi yunkurin hana mutane. Abu na ƙarshe, wannan shine ƙarshen wannan babi ɗin. Sai abu na ƙarshe wanda kusan zan ce jaje ne ga 'yan uwa da suka samu jarrabawa a garin Tawa na gobarar da aka yi na kasuwar da ta ƙone. To muna jajanta musu kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya masanya musu da abin da yake shine mafi alkhairi. Allah ya sa wannan dalili ne na karkare musu zunubai da kuma ɗaukaka darajar su a duniya da lahira. Shi musulmi a rayuwarka baka rasa jarraba. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa idza ahabba Allahu qauman ibtalahu, idan Allah ya so ɗansu mutane to yakan jarrabe su. Shi yasa ga annabawa sun yi kowa samun jarrabawa a cikin rayuwarsu. Sannan in ka kalli nassoshi na shari'a, nassoshi na shari'a suna nuna cewa bala'u'uka da jarrabobi da suke samu, sabab ɗinsu ko dalilinsu ɗaya ne daga cikin biyu. Akwai lokacin da sabo, zunubi da kake aikatawa, shi ke sa Allah ya jarrabe ka da wata musiba. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Da yawa daga cikin musibu da bala'in da suke samu mu, muke tsokanowa sanadiyar zunubi da saban da muke. Kenan duk wanda ya samu kanshi a cikin wannan jarraba ko makamanciyarta, to ya kamata abu na farko ka auna kanka. Ta yuyu akwai wani zunubi da ka aikata da yasa Allah ya jarrabe ka da wannan. Ko a kasuwancin misali kana tauye ma'auni, ko kana ha'intar mutane, ko kana zaluntar su, ko kana cin riba, ko kana wani sako, ta kan iya yiwuwa sanadiyar wannan ne, ko wani zunubi na daban. Sannan ba lalle ba ne ya zamanto idan musiba ta zo ma jama'a gaba ɗaya ya zamanto dukkan su ne ke laifi. A wani lokaci za ka iya samun ɗaiɗaiku daga cikin mutane suke waɗansu zunubai. Idan Allah ya tashi kawo jarraba sai ya afkar da ita akan mutane gaba ɗaya. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da in ta sabko ba wanda ya tsokano ta kawai take ci ba. Shi yasa a shari'ar musulunci aka karantar da mu in muka ga mai yin ɓanna mu hana shi. Mutum ne ana tare da shi a kasuwa yana tauye ma'auni, ko yana cin riba, ko yana algushu, ko yana zalunci, sai a yi mai nasiya a hana shi. In ta kai inda a sanar da hukuma ta ɗau mataki a kan shi, a sanar da ita. Saboda me? In ya tsokano wata musiba in ta sauka a kasuwar ba shi kaɗai ba za ta ci. To da haka wani lokaci kuskuren da mutane suke yi ko saɓon da suke iya yi yana iya zama dalilin musiba ta sauko. Akwai lokacin da kuma ba wai zunubi ba ko kuskure ne, Jaraba ce Allah zai maka, ko dai dan ya ɗaukaka darajarka a nan duniya ko a lahira, ko dan ya karkare ma zunubanka. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa: "Ajaban li amril mu'min." Shi mumini musulmi, al'amarin shi duka abun mamaki ne. Idan Allah ya jarrabe shi da wata cuta ko wani bala'i, zai yi haƙuri, sai ya zamanto kuma alheri gare shi. In kuma Allah ya bashi wata ni'ima, zai gode ma Allah, sai Allah ya ƙara mai. Balma yana daga cikin alamun da ke nuna Allah yana son ka, ya rinka jarrabar ka. Sannan Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa idan Allah ya nuhe ka da alheri, zai rinka jarrabar ka a nan duniya. Sai a waye gari waɗannan jarrabobin da musibu da bala'o'in da suke samun ka su yi ta karkare ma zunubanka, har ka zo ka haɗu da Allah baka da zunubi ko ɗaya. Kenan duk wanda musiba ta same shi, to ya kamata ya auna waɗannan ababen guda biyu: Miye laihin da nake yi? Miye zunubin da nake, ko zalunci ko kuskure? Ta yiwu sanadiyar shi aka jarrabe ni da wannan. In na bincika iyakacin bincike na ban gani ba, to sai in kyauta zaton cewa mai wannan jarraba ce Allah ya jarrabe ni don ya karkare min zunubaina, ko don ya tunkuɗe min bala'in da ya yi wannan girma, ko don ya ɗaukaka darajata. Sai kuma in yi haƙuri, kuma kada ka kariya. Saboda ko wanda idan jarraba ta same shi, musamman irin wannan wanda lokaci duk abin da ke gare ka ka siyo, ka cika shago, sai jarraba ta faru, to wani sai ka samu ya kariya. Wani ma abin zai yi ƙarfin ƙwaƙwalwar shi, in ya kasa danna zuciyar har hankalin shi ya taɓu. Wani kuma wanne ya zamanto sanadiyar sakin hanyar shi, ya koma bin 'yan tsibbo, ya koma bin bokaye, ya kauce ma hanyar Allah. A jarraba ce daga Allah. Ka ɗauka Allah nan da ya baka wanda ya ƙone, zai iya baka wanda ya yi wanda ya ƙonan nan. Da yawa daga cikin mutane sun samu irin wannan jarrabawar, suka yi haƙuri, suka koma ga Allah, suka haƙura, suka dage, Allah ya maido musu arzikin da ya yi na farko. Da haka kuma kada ka taɓa munar zato ga Allah. Akwai wanda in jarraba ta same shi, kowane irin tunani zai, sai ga kamar Allah ya watsi da shi ne, ko kuwa Allah bai tausaya mishi ba. Lokacin da duk Allah ya hana ma wani abu, to hana ka ɗin nan da ya yi, son ka ne ya sa ya hana ka. Duk lokacin da ya jarrabe ka, to jarraban nan da ya yi ma ba dan baya son ka ba ne. In ma kana zunubi ne, yana so ne ka gyara. Wanda Allah bai son shi, ya yi watsi da shi, ko yana taɓargaza, Allah bai jarraba shi. Haka yake ƙyale shi, ya ta kwabsa, ya ta tara zunubai, sai an kai matakin da zai mutu da zunubin, ya isko Allah ya kama shi yadda ya ga dama. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على النبي وعلى آله وأصحابه والتابعين، والحمد لله رب.